Wannan ba sai su fita waje ne.
Eh, je ku kalla can a wani ɗaki.
Ok, sai kai shiru.
Ok, gashi.
Ka je kwana ka duba mu gani.
Ku je ne kai ku duba mu gani tare da shi.
Eh, zan je bari gani.
Ko ok, to Za mu iya?
Salawat.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا مولانا أبي القاسم محمد صلى الله عليه وآله الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna masu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan lokaci, lokaci na ibada mai girma, wato ibada na azumi, wanda a duk shekara wata Ramadan ta zagayo, bayin Allah muminai sukan tsayu da wannan ibada, akan shagaltu da wannan ibada. Yana daga cikin barnamij ko baramij na ainihin rayuwa na mutum musulmi, wanda kuma wannan ibada tana da ainihin hikima na shar'anta mana ita, kamar yadda yake sauran ibadodi da Allah ta'ala shar'anta mana, za mu ga akwai hikima wanda ya shafi ainihin shi ɗan adam ko mutum da duniyansa, da kuma mutum da makomansa a ranar lahira. Haka azumi ibada ce wacce take da tasiri a rayuwar mutum a wannan duniya da kuma a lahira. Azumi ibada ne wacce take kammala mutuntaka na mutum, wato mutum yakan samu kamala a janibin gangan jiki da kuma janibin ruhinsa da kuma janibin zuciya, da dukkan wannan janibobi ɗin. Allah subhanahu wata'ala ya farlanta mana azumi a shekara ta biyu a watan Sha'aban bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma azumi rukuni ne daga cikin rukunan wannan addini, wajibi ne daga cikin wajibobi da Allah ya wajabta akan musulmi mukallafi. Wannan wajibcinsa baya buƙatuwa zuwa ga wani dalili, domin abu ne wanda yake badihi ƙarara a cikin addini. Har ma ya zamo cewa malamai sun ce wanda ya inkarin wajibcin azumi to yakan fita daga musulunci, saboda hukuncin azumi ya tabbata ne bidarura, hukuncin sallah yake. To shi kamar yadda muka yi bayani, azumi Allah ta'ala ya girmama al'amarin azumi, kamar yadda a cikin hadisul qudsi wanda aka rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa: "As-sawmu li wa ana ajza bihi." Azumi nawa ne, ni kuma zan saka kawai mai azumi. Kaga wannan yana nuna girma da daraja da khususiyan azumi. Duk sauran ibadodi da ake ana wa Allah ne, amma Allah sai ya keɓe azumi, ya ce azumi nawa ne, ni kaɗai na san sakamako da lada ga wanda ya azumi. Ba wanda ya san irin lada da sakamakon mai azumi sai Allah subhanahu wata'ala. Kuma a cikin Alkur'ani Allah yana cewa: "Ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Kaga wannan aya tana nuna wajibci ko farlancin azumi akan wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda aka wajabta akan sauran al'ummomi. Insha Allah za mu tsaya a wannan muhalli, da fatan Allah ta'ala ya ainihin taimaka mana da samun guziri na shiga wannan wata mai albarka, domin mu tsayu da wannan ibada mai girma, mu samu abin da ake samu wanda ya azumi. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد.